Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na labaran wasanni. Ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora shirye-shiryen mu sabbi a sanar muku. Idan muka shiga cikin shirin, Liverpool ta shirya gogayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan Kylian Mbappe, inda za ta taya shi sama da fam miliyan, ko in ce sama da euro miliyan 300, in ji wakilin FIFA Mako, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Harry Kane na son tafiya Bayern Munich, to amma ana ganin tayin da ƙungiyar ta Jamus ta yi na farko na fam miliyan 60 da sauran tsarabe-tsarabe a kan kaftin ɗin na Ingila ya yi kaɗan sosai, don haka akwai buƙatar ta biya aƙalla fam miliyan 100 kafin ya rabu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, mai tsaron ragar Sipaniya David De Gea ya ƙulla yarjejeniyar tsawaita zamansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, amma kuma ƙungiyar ta sauya shawara inda ta rage masa albashi. A nan kuma, Inter Milan za ta ƙara yunƙurin neman aron Romelu Lukaku ɗan ƙasar Belgium tare da zaɓin sayen ɗan wasan na Chelsea a kan fam miliyan 25.8 a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. Arsenal na dab da cimma ciniki ɗan bayan Ajax ɗan ƙasar Holland Jurrien Timber da kuma ɗan wasan gaban Chelsea na ƙasar Jamus Kai Havertz, kamar yadda jaridar Sky Sports ta rawaito. A nan kuma, har yanzu Manchester United na sha'awar sayen ɗan wasa Frenkie de Jong na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ɗan ƙasar Holland, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ma ta sa ido a kan ɗan wasan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, West Ham na tattauna da Juventus domin sayen ɗan wasan tsakiyarta na ƙasar Switzerland Denis Zakaria, wanda ya zaman aro na kakar wasa ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, har yanzu Brighton ba ta samu wani tayi ba akan ɗan wasanta na tsakiya ɗan ƙasar Ecuador Moises Caicedo mai shekaru 21, yayin da ita kuma ta zaƙu akan ta ɗauki ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ɗan ƙasar Ghana Muhammad Kudus, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, West Ham ta ƙi karɓar tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda City ke son sayan ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila Declan Rice mai shekaru 24 kan fam miliyan 90. Tottenham na shirin gabatar da tayin fam miliyan 40 kan ɗan wasan Leicester City James Maddison, amma ita ƙungiyar na buƙatar fam miliyan 60 nan take akan ɗan wasan mai shekaru 26. Napoli ta yi watsi da tayin da Paris Saint-Germain ta yi na Euro miliyan 100 akan ɗan wasanta ɗan asalin Najeriya Victor Osimhen mai shekaru 24, wanda ɗan wasan ƙungiyoyi irin su Manchester United da Liverpool ke zawarcinsa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Bayern Munich na zawarcin ɗan wasa Harry Kane, kaftin na ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham mai shekaru 29, ɗan wasan wanda ke nuna sha'awarsa tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Jamus, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. 'Yan wasan Ingila biyu, Jadon Sancho da Harry Maguire, na cikin jerin 'yan wasa 13 da Manchester United ke son cefanarwa a kakar wasa sabuwa mai zuwa. A nan kuma, da alamu burin Manchester United ba lallai ya cika ba bayan kwashe tsawon lokaci na zawarcin ɗan wasa Adrien Rabiot na ƙasar Faransa da ke shirin sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Mohamed Salah ba shi da niyyar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool yanzu, duk da raɗe-raɗin da ake ta yaɗawa na yiwuwar komawa gasar Saudiyya. A nan kuma, sai dai yanzu haka tsohon abokin Salah da suka buga wasa tare a Liverpool, Alex Chamberlain mai shekaru 29, na nazari kan karɓar tayi mai gwabi daga ƙasar Saudiyya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, da ɗumi-ɗumi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sanar da ɗaukar ɗan wasan Chelsea ɗan ƙasar Jamus Kai Havertz a kan fam miliyan 60 da ƙarin euro miliyan 5.
Ɗan wasan, wanda ya sa kwantaragi har zuwa shekara ta 2028, kamar da rahotanni suka tabbatar. Ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma, a yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ke son rabuwa da ɗan wasa Mason Mount, tuni ƙungiyar ta mai da hankalinta akan zawarcin ɗan wasa Moises Caicedo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Duk da cinikin da tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ita Chelsea ya samu ɗan tasgaro, sai dai ana ganin akwai yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta sayar da ɗan wasan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga zawarcin ɗan wasan na ƙasar Ecuador, kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ka iya taka rawar gani na shawo kan ɗan wasa Moises Caicedo domin koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, wato Anthony Valencia, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Rahotanni sun bayyana cewar daga nan zuwa ranar Juma'a za a iya sanar da cewar an sayar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United hamshakin attajirin nan Sheikh Jassim bin Hamad na ƙasar Qatar. Rahotannin, kamar yadda wata kafa ta yaɗa labarai daga Qatar ta rawaito cewar za a iya sanar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta zama mallakin Sheikh Jassim bin Hamad, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, daga nan zuwa ranar Juma'a. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax da ke ƙasar Holland ta ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United damar neman ɗan wasanta na gaba Muhammad Kudus. Ƙungiyar wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a baya ta nuna sha'awar sayan ɗan wasan, sai dai har yanzu ana tunanin Ten Hag na buƙatar ɗan wasan, kamar da rahotanni suka tabbatar. Ajax tana buƙatar euro miliyan 40 akan ɗan wasan ɗan ƙasar.